Yawa, baran ba wanda suka yi sabon aure tsaraba. Idan mutum ya yi sabon aure ko kuma ba ma sabon aure ba, idan mutum yana da matsala ta low sperm count, ma'ana yanayin ƙwayoyin halittar shi, ƙwayoyin ruwan maniyyin shi ba su cika wadatattu wanda zai iya samun haihuwa ba, wanda yake fama da matsalar lalacewar sperm kenan ko. Wasu suna samu ne sakamakon aikata istimna'i, wasu kuma suna samu ne sakamakon matsalolin infection da ya musu yawa a jiki, wasu kuma dai akwai hanyoyi daban-daban, amma dai na fi sanin waɗannan sun fi ƙarfi wajen sabbaba waɗannan matsaloli ɗin. Idan kuna fama da wannan matsala ɗin ta low sperm count ko kuma lalacewar ƙwayoyin halitta na mani, ko kuma sabon aure ne ana so a samu wadataccen ruwan mani da zai zama na an samu haihuwa, to ku gwada wannan sirrin wanda annabawa da yawa sun yi amfani da shi kamar yadda bincike ya tabbatar. Ana samun kwai na gida, kwai na gida, kwai na gida na kajin gida kenan ko, kamar guda bakwai. Idan aka samu kamar guda bakwai su ne wadatattu, ko uku ka samu ko biyar, amma guda bakwai ya fi. So ana samun wadatacciyar albasa, sai a samu man zaitun. Waɗannan abubuwan guda uku su suka fi muhimmanci: kwai, albasa, man zaitun. Ana samun kwan nan a kaɗa shi. Ana samun kwai na gida kamar guda uku ko guda bakwai. Yawwa, idan aka fasa su, aka fasa, sai a samu albasa wadatacciya a kaɗa kwan nan. Za a iya sa masa magi, za a iya sa masa gishiri. Sai a samu albasa a yayyanka ta, a samu man zaitun. Za a dan soya albasar a cikin kaskon da man zaitun din. Aka dan soya, kafin nan an kaɗa kwan, sai a zuba shi a ciki. Shi ma za a iya sa magi, za a iya sa gishiri, za a iya sa komai, amma waɗannan abubuwan guda uku: albasa, man zaitun, kwai. To sai a soya shi. In aka soya wannan, da safe ake ci breakfast. Akalla a sati zaka ci sau uku. Misali ka ci Litinin, sai ka tsallake Talata, ka ci Laraba, sai ka tsallake Alhamis, sai ka ci Juma'a. To wannan haka ake amfani da shi. In Allah da dai mutum yana aikata wannan, zai ga sperm din shi zai zama na ya zama mai kyau kuma zai zama na wadatacce, in dai mutum bai da matsaloli na infection. In kuma mutum yana da matsaloli na infection na sanyi, to sai ya nemi maganin sanyi ya fara magance wannan matsalan, sai ya hada da wannan. In kuma mutum haɗaɗɗe yake buƙata, yana iya mana magana.